شيء يسرني في اغترابي، أي عيد وأنت عني بعيد، لك أشتاق يا أبي كل حين، هلكني الشوق يوم عيدي يزيد، يعتريني الأسى ويجتاح نفسي، كلما عاد بالمسرات عيد، كلما عاد يبهج النفس عيد، قلت يا ليت دونه لا تعود.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Yau muna 6 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1444, wadda ya daidai da 28 ga watan uku, miladiya shekara ta 2023. Bismillah, ana jin mun kwana aya ta 33? To bismillah. 34 ko? To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين.
ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. Allah ya ce kowace al'umma an sanya mata abubuwa na farilla na ibada da suke bauta ma Allah da shi. Kowace al'umma, tun daga Annabi Adam alayhi salatu wassalam. Wa likulli ummatin ja'alna mansakan. Kowace al'umma mun sanya mata hanya na ibada na yanka, wadda su ne bahimatul an'ami, raƙuma, shanu, tumaki, awaki. Suna yankawa, suna lahiya, suna ibada da shi. Da haka ma ya ce liyazkuru smallahi ala ma razaqahum, don su ambaci Allah suka zo yanka bisa arzikin da ya musu. Dabbobi arziki ne, shi ya fitar da su, ya zuta mu da su, muna yanka su, muna hawan su duk. Ya ce to ku sani fa ilahukum ilahun wahid, abun bautan ku ba shi kaɗai yake. Kamar yadda 'yan can 'yan baya, al'ummomin da suka gabata suka wuce, ba su da wani abun bauta sai Allah, to kuma na wannan zamani da zamani na gaba ba ku da abun bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai. Naka ne ce falahu aslimu, ga Allah ne duka mutane suke miƙa wuya. Wa bashirul mukhbitin, Allah ce ku yi albishir wa masu ƙasƙantar da kai suke bauta ma Allah dan neman lada, wato da suke tsarkake shi. Ci gaba.
الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيمي الصلاة ومما رزقناهم
Alladhina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum. Bayan Allah na kware ɗina suna in ambaci Allah sai zukatan suka kadawa, suna tsoro. Wajilat qulubuhum ay taharrakat, sai zukatan su kama kada. Amma wanda bai tsoron Allah, dan ka kwana kana ce masa ji tsoron Allah ko bar kaza bai da kyau, ina ruwansa? Duk wanda kaga aka ambaci Allah kaga ya ji tsoro, to mumini ne. Haka Allah ce alladhina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum, suna ambaci Allah an gaya musu girman sa, to zukatan su kama rarrawa suna jin tsoro. Wasabirina ala ma asabahum, sune kuma da suke haƙuri akan musibar ta same su. Yanzu ba musiba ta same mu ba? Mun yi haƙuri, ba wanda ya tada hankali, ba wanda ya fitina, ba wanda ya ce ka je ka yi zanga-zanga ma. Mu zanga-zanga ma ba cikin aƙidar mu. Eh? Babu, ba kona taya, ba mu ba ma kona taya. Gaskiya ne. Yawa, mu ba mai aboci ba, ba balle Abuja Abuja ko balle a zuwa watsa mu da tiya gas. Aikin yan sanda ke. Wasabirina alama asabun, suna suke haƙuri akan abin da ya same su na ibtila'i, na jarrabawa, sai su yi haƙuri su mai da al'amarin su wurin Allah. To Allah, mun mayar da al'amarin mu zuwa gare ka, mun mayar Allah. Allah ka kwato mana haƙƙin mu. Allah kwato mana. Amin, amin. Addu'a ba ta yawa dan uwa, ƙara. Addu'a tana yawa ne? Ai da ta yi karanci. Kai abin da kake nema bai shigo hannunka ba, da kace ta yi yawa. An wurga baka cabe ba. Wal muqimina salati, wal muqimi as-salat, da masu tsaye da sallah, ba fa masu yin sallah ba. Akwai bambanci tsakanin yin sallah da tsaye da ita. Tsaye da ita ita ne ka zo da ita yadda shari'a ta ce, ka cika ruku'i, ka cika sujjada, ka cika karatu mai kyau, to ne da masu tsaye da sallah, ba wai yin sallah ba. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, dukiyar da muka ba su kuma suna yin zakka, suna ciyarwa. Suna sallah, suna zakka. Wa aqimus salata kenan, wa atuz zakata. Ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Wannan aikin muminai ne, Allah ka samu a cikin su. Ci gaba malam.
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون.
Allah ya ce walbuduna ja'alnaha lakum min sha'airillah lakum fiha khair fazkur smallahi alaiha sawaf fa iza wajabat junubuha fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar kazalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. Allah ya ce walbuduna sune raƙuma. An san raƙuma ko? Allah ya ce ja'alnaha lakum, mun sanya su zama min sha'aira, cin alamomi na addini wajen a yanka su wajen ibada. Hadaya ne, lahiya ne, fidiya ne, duk ana yin da su a lokacin aikin haji, musamman ranar 10 ga wata. In ka je Mina, daga da jin kokon raƙuma, ana sokewa, ana yankawa, ana soke, ana yankawa, aikin kenan. Alazai daga ko'ina min sha'airillah, har ma mutane suna zuwa kallo. Allah ya ce lakum fiya khair, kuna da alheri mai yawa game da waɗannan dabbobi. Jiya mun faɗi kaɗan daga cikin alherinsu. Ana shan madaransu, ana ɗora musu kaya, ana hawansu, ana soke su, duk a yi amfani da namansu da fatunsu. Da haka Allah ya ce faskur smallahi alaiha sawab, ku ambaci sunan Allah lokacin da za ku soke su suna kan kafofi guda uku, shine sawab. Kafofi uku, a ɗaga ɗaya ɗaure ta, ba kafofi huɗu ba ne? To sai a ɗauki ɗaya sai a ɗaure ta ta gaba, Shikenan ana soke ta kawai sai ta faɗi. Da haka mala ce fa'iza wajabat junuba, wato lokacin da ta faɗi, an soke ta, ta faɗi, ta gama cikawa, ta daina motsi, to shikenan kuma sai amfani da nama ɗin. Haka ce fakulu minha, ku ci daga nama ɗin, wa ta'imul qani'a, ku ci yadda wadda baya roƙo ya kame, wal mu'tar, da wadda shiga tsanani kuma har ya kai mai yana roƙo. Kenan da wadda ya tambaya a bashi, da wadda bai tambaya ba ma a bashi. Akwai da yana buƙata amma kunya ta hana shi roƙo, ta hana shi magana, to in ka gano shi ka bashi. Da wadda kuma ya fidda kunyan ma ya roƙa dan tsananin talauci, shi ma a bashi. Kazalika sakharnaha lakum, Allah ya ce haka muka fore muku su. In ba da an fore raƙumi ba, kai suka je jikinsa har ka ce da ka ɗauka kafarsa kawai ka ɗaure ka soke shi yana kallo. Allah ne ya hore wa dabbobi gare mu. Ko saniya baka san zuwa jikinta ba, amma Allah ya hore ga sai kaga an kama ta, an ɗaure ta, an yanka ta, suna kallo. Mun yi haka ne la'allakum tashkurun, ko za ku gode ma Allah ga wannan ni'ima da ya muku. Allah mun gode maka. Ci gaba.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين.
Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Kazalika sakharaha lakum litukabbiru Allah ala ma hadakum wa bashshiril muhsinin. Allah ya ce naman dabbobin da kuke yankawa, raƙuma, shanu, tumaki, awaki, naman bai kaiwa wajen Allah. Jinin da kuke yankawa yake tsartuwa bai kaiwa wurin Allah. Ina ruwan Allah da naman? Ina ruwan Allah da jini? A'a, aha, yanaluhu taqwa minkum. Da kuka zo yankan kuka yi tsoron Allah, to wannan tsoron Allah shi zai muku amfani, shi ne zai kai ga wurin Allah. Ka yi abu Allah sannan shi ka yi, shi kenan. Ka yi yanka don wa ka yi? Don Allah. An gane wannan? Ka yi lahiya don wa ka yi? Don shi. Amma jinin ba ruwan Allah da jinin, naman ma ba ruwan Allah da shi. Naman ku zai yi amfani, amma yi domin sa da kuka yi shi ne za ku samu lada, kuma shi ne zai kai gare su, kuma ya san wanda ya domin sa. An gane wannan? Kazalika sakharaha lakum, haka nan Allah ya hore muku dabbobi ɗin nan, ku yanka su, ku hausu, kuna yin abin da kuka ga dama. Litakabbirullaha ala ma hadakum, don ku girmama Allah akan abin da Allah ya shiryar da ku. Wa bashirul muhsinin, ya ce ala ayal Bishir wa mutane masu kyautata aiki suke yin yadda shari'a ta ce. Na'am.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا. إن الله يدافع عن الذين آمنوا. إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Inna Allaha yudafi'u 'anil ladina amanu. Inna Allaha la yuhibbu kulla khawanin kafur. Allah ce shi ke ba da kariya ga muminai. Allah ka ba mu kariya. Inna Allaha yudafi'u 'anil ladina, Allah ce shi ke ba da kariya. Wallahi ba dan kariyan da Allah yake ba mu ba, wallahi tunin da an dadewa da halaka mu. To nan Allah shi ke ba mu kariya. A lokacin ma ba musamman an ba mu ba, an riga an ba mu. Wallahi dare da rana Allah ke ba mu kariya. Mugaye suna nan suna shiri, mummunan shiri, to sai Allah ya ba mu kariya, ya tunkuɗe abu, shikenan kuma. Inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur. Allah baya son dukkan wani maha'inci, kafur mai yawan kafurci. Kun san ha'inci ko? To Allah baya son sa. Wanda Allah baya son sa, ya da ya ji daɗin rayuwa mai daɗi, ya da ya tafi aljanna. Allah ka tsare mu. Uzina.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا.
Lilladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Allah ce an yi izini, an yi izini, an halatta wa waɗanda ake yaƙansu bisa zalunci su tashi su masu yaƙi su kare kansu. Wannan ita ce farkon aya da ta sauka ta umarci manzon Allah sallallahu da sahabbai su tashi su yi yaƙi saboda su tunkuɗa zalunci. Manzon Allah ya bar Makka, mutanen Makka suna cin mutuncinsa, suna cin mutuncin sahabbansa. Ya tashi ya hijira tafi Madina, can ma suka bi shi. To sai Allah ce yanzu kan ku tashi ku kare kanku, an muku izini. Da manzo Allah bai taɓa yakan kowa ba, dole sai an masa izini. To lokacin da wannan aya ta sauka, manzo Allah ce to kowa ya fito da makami kuma ba zama, mu tashi mu kare addini, mu kare mutuncinmu. Ashe kenan farkon yaƙi menene shi? An yi ne don kariya. Da haka Kiristoci da suke cewa wai musulunci addini ne na ta'addanci, addini ne na yaƙi, ya kafu da yaƙi ne, ya sa mutane ma sun karɓi musulunci dole da takwabi da bakin makami, haka ba addinin Allah ba ne, addinin ƙarya ne. To suna wannan magana ne don ba san tarihin musulunci ba. Musulunci ba shi ya fara faɗa ba, tsokanarsu aka yi, aka hana mutane yinsa, aka bi su ma da inda suka gudu ma aka yaƙe su. To mutum garin nan naka ne, ya ce a'a ba naka ba ne saboda kawai bambancin addini. Ya ce ka bar garin, ka bari, da ka je can wani garin ma ya bi ka, to me za ka yi? Sai kare kai. Haka addinin musulunci ya tashi ya kare kansa ne, ba ya ta'addanci ne yake kashe mutane ba. Wannan ba gaskiya ba ne. Haka Allah ya ce ba bi annahum zulimu, lalle musulmai an zalunce su, an zalunce su. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir, kuma Allah yana da ikon ya taimaki mu'mini kuma ya taimake su. Sai yasa first battle da aka yi, farkon yaƙi na farko shine na Badar. Musulmai ne suka ci galba akan kafirai, su wajen mutum 300, musulmi 333, amma kafirai sama da 1000 aka kashe su, aka kama suka zama bayi. In banda ikon Allah, ya mutum 300 da su yaƙi mutum sama da 1000? Ta haka wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Allah yana da ikon taimakon bayan sa mu'mini. Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu. Ba su son wannan addu'a, mu kuma ita za mu dinga yi ko? To ci gaba.
الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله.
Yawwa, kaji. Ta kaji, kaji.
لولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
Gaskiya ne. Allah ya ce alladhina ukhriju min diyarihim, waɗanda aka fitar da su daga gidajensu da ƙarfin tsiya. Suwa kenan? Musulmi. Kaji zalunci, da ƙarfin tsiya aka fitar da su, aka kore su daga gari, daga garin Makka. Mutum zai fita ma a hana shi ɗaukan komai. Suhaib asalinsa mutumin Rom ne, baturan ƙasar Rom ne. Ya zo Makka ya yi kasuwanci. Allah da ikonsa ya ba shi dukiya da arziki. Duk wani matashi a Makka ba mai kuɗin Suhaib, shi da yake ce masa Suhaibun Rumi. A Makka yake. Da lokacin da manzo Allah ya bayyana a matsayinsa na annabi a Makka, sai musulunta.
Ya musulunta kuma musulunci na haƙiƙa na gaskiya. Da lokacin da aka umarci manzo Allah ya yi hijira ya bar Makka ya tafi Madina saboda fitina na kafirai, fitinan yau daban, gobe da daban, kullun sharri a yi masa, a yi magoya bayansa. To sai Suhaib ya zo shi ma zai hijira. Sai mushrikan Makka suka zo ganuwa, sai suka tsaya. Ya ɗebi 'yan kuɗaɗensa da 'yan gwalagwalansa da zinaransa da lu'ulu'unsa duka zai tafi Madina. Suka ce a'a, ai baka isa ba, baka isa ba, ka zo garinmu kana baƙo, ka yi kasuwanci ka samu kuɗi, kuma ka zo ka fita da shi. Yadda ka zo haka da ka fita. Mun yi dan da ka zauna a Makka da mu bar maka dukiyanka, amma za ka fita kobo ba za ka tafi da shi ba. Ka duba zalunci. Suhaib ya ce musu, to in na bar muku dukiyan da ku bani mu fita. Suka ce haka ai yi mana mai dai hana. Ya ce to duk na bar muku ita, na zaɓi manzon Allah. Naira ɗaya da fita da shi ba. Kamar yanzu kai na ce kana da miliyan 1000 a Bauchi, ka ce za ka fita, za ka tafi Kano ko za ka je Gombe, sai mutanen Bauchi ce a'a, ko ba za ka fita da shi ba, ko dai ka tafi kai kaɗai, ko ka zauna nan in ya so ka ci dukiya inda ka same ta, ka zauna nan ka kashe ta, amma ba ka fita da ita ba. Ka suka sabon rumi, amma saboda ya fifita Allah da manzon sai bar haka ya fita tsinga. Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqq, wanda aka fitar da su daga gidajensu aka ƙwace dukiyarsu ba bisa haƙƙi ba, zalunci. Illa an yaqulu rabbuna Allah, kawai dan su ce Allah shine ubangijinsu, shine abun bautar su, aka yi musu wannan wulakancin. Wasu an kashe su, kamar iyalan gidan Ammar bin Yasir, kisa kashe su aka kisan wulakanci. Wasu aka ƙwace musu mata, wasu aka ƙwace gonaki, wasu aka ƙwace gidaje, wasu aka ƙwace dukiyarsu, aka dinga yi. Me laifinsu? Sun karɓi musulunci. Me laifinsu? Sun yarda da manzon Allah. Illa an yaqulu rabbuna Allah, kawai da su ce Allah shine ubangijinsu. To yayi wato kun san kafirai ɗabi'ar su ɗaya ce, da kafiran shekara dubbai da suka wuce da na yau halin su ɗaya. Dubi Fir'auna, Nabi Musa da mutanensa, kawai da Musa ce a imani da Allah, dan mutanensa sun ce sun yi imani da Allah, su ma za ka ce a kashe su. Shi na ka samu wani mai imani cikin majalisa ta Fir'auna yake cewa ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, karanta mana, karanta mana, wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum wa in yaku kaziban fa lay kazibu wa in yaku, karanta mana, karanta mana. Wa qala rajulun ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi
أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم وقد جاءكم
bil bayyinati bayyinati min rabbikum.
ربكم.
Wa in yaku
وإن يك كاذبا فعليه كذبه.
Wa in yaku sadiqan
وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم.
Shikenan ya ce ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Shi yana mamaki ne kawai dan kawai mutum ya ce Allah ne ubangijinsa, Allah ne mahaliccinsa, zai kuma yi bauta masa, shikenan kawai sai ku kashe shi. Fir'auna sai ku kashe shi. Musa kenan, kawai dan ya ce Allah ne ubangijin ku kashe shi. Wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbi, ya zo muku da mu'jiza daga wurin Allah, zai yadda sandansa ta zama maciji, ya cire hannunsa a jihunsa, ya riƙa ɗaukan idanu kamar zeba. Mu'jiza ce fa. Yace to wa in yaku kaziban fa la kazibu, idan ƙarya yake Allah bai aiko shi bai ce aiko shi, ku yi wa laifi? Waye wa laifi? Allah. Wa in yaku sadiqan, kuma abin da ya ga muku gaskiya ne daga wurin Allah ne, to yusufkum ba'du allazi ya'idukum, duk abin da muku alƙawari wallahi sai ya same ku, kuma kai zai same su. To abin da ya faru da mu'minai ke.
إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Ya ci gaba da wani ta ce Allah bai shiryar da mabarnaci, duk wani maƙaryaci mabarnaci Allah bai shiryar da shi. Idan Musa ƙarya yake yi, idan mabarnaci ne, Allah bai shiryar da shi ba. Lokacin da dawowa na daga Madina daga karatu na fara karantar wannan, lokacin mutanen garin nan Aka kama faɗa. Wo wo, wani mai sabon addini ya zo da a Dutsen Tanshi, sunansa Mai Salula, kaza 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 kaza, salula salula salula. Suka lanka mana ƙarya, gari ya dumu. Wani ba Allah ya zo ya same ni ya ce, "Malam, babanmu ya kira ni, ya yi min nasiha, ya ce kaga zage-zage nan da ake yi, ba ruwanka. In ƙarya yake ya ƙaryarsa za ta bayyana, in kuma gaskiya ne, gaskiya za ta bayyana." Shi kenan. Aka ce, ya ce ana ta zage a zage a unguwansu, shi bai shiga zagin ba, a ruwansa. To shi ne abin da ya faru da in yaku kaziban fa alai kazib. In ƙarya yake ai ba Allah yake yi ƙaryan, kuma Allah ne kama shi ba. Shi kenan. To kai me naka na faɗa? Walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'din la huddimat sawami'u wa biya'un wa salawatun wa masajidu yuzkaru fiha ismullahi kathira, wa masajidu yuzkaru fiha ismullahi kathira, wala yansuranna Allahu man yansuru, inna Allaha laqawiyyun aziz. Allah ya ce ba dan yana amfani da mutane ba ya tunkuɗe azzalumai da wasu mutane. Allah ce da duniyan ta halaka gaba ɗaya. Da yau wurin da za a yi ibada a ban ƙasa ma da babu shi, da ɓarnar sai ta kai wurin ibada, da ba a samu masallaci ba, da ba a samu coci ba, da ba a samu wajen ibadan Yahudawa, duk da an rusa su. To yadda Allah yake yi, sai idan wani azzalimi ya samu mulki, sai Allah ya turo wani mutum da sai tunkuɗe shi, kuma ba da ya an ya canja shi. Haka Allah yake tun halittar duniya, haka ake ta yi. Wannan ya zo ya zalunci, a turo wani ya tunkuɗe shi, a turo wannan ya zo yi a tunkuɗe shi. Wani ko mutuwa Allah ya ko mutu yana kai ma ya mutu a samu canji. Allah ce ba don haka da yake ba, da an bar kaifi ɗaya a ce azzalimi in ya hawa haka dai zanto, da ƙasa ta lalace. Ashe canji ma da ake samu alheri ne, ko ba gane ba ne? Wala alheri ne a samu canji. Yawa, don sarki goma zamani goma, kaji Hausawa. Eh, Allah sa Tinubu ya zo da alheri. Allah sa ya zo da alheri. Sakarcin da ake a ƙasar nan ya hana. Bandit a hana. Ko ba gane ba ne? Ƙwace da ake yi hana. Kamar yadda hana 'yan area boys a Lagos. Ya yi ƙoƙari. Da Lagos tab. Akwai wani abokina, bari ɗan baku abin da ya faru shi a Lagos. Shi bai san Lagos ba, ba ƙauye a birni. Ko ba ku na birnin ne? Wai ba ƙauye ne ya je birni. Kawai birni suka ɗaga suka buga suka ce ya zagi sarki. Ashe sun kwakule masa kuɗin sai lokacin suke ɗaga sun cire. Ba sun gama zare masa kuɗinsa sun tafi. Sai shafa kuɗin sai ji bai ji komai, ce shegu. Sai dawo gurin. Ya ce sarki kaci. Kawai don su fito, wai ne fito. Sun ɗebe kuɗin ba ƙauye. Ta wani ya je Lagos ne. Ya je Lagos wajen abokinsa. Ya sada zumunci. Ya zo da ɗan kayansa da necktie ɗinsa ya zazzare da irin ɗan akwatin, sannan ya fito zai je tasha ya shiga mota dawo ce. Kawai bai ankara sai je ya ɗaga ya sama. An buga shi an ƙwace masa jaka. Ta tafi Lagos kenan. Area boys. Sama suka ɗaga kawai aka ɗaga ya ga ɗauke jaka a cikin gari, kuma wala ba mai kula da kai, ba mai kawo ma a agaji. Da haka ake a Lagos. Area boys. Ƙwace da rana ka ta. Amma da wanda ya aka wannan tibi lokacin da ya zama gwamna ya yi ƙoƙari ya kau da su, yawanci ya kau da su. Allah an yi ƙwace sosai da yawa a Lagos, amma yanzu ya yi sauƙi. Allah ya ji kan Isa, baban wannan yaro ɗin nan, gashi na Abdullahi. Ya je Lagos zai tafi Kwatano sayan kaya. Da kuɗinsa dollars ne ma da ya canja. Ya shiga wata bus. Wala a cikin bus ɗin aka danne shi, aka danna wuyansa a jikin seat. Yaron yana bakin ƙofa yana Alaru alaru a lokacin shi ana masa fashi, sai suka gama ɗebe kuɗinsa gaba ki ɗaya, sun faffasa masa fuskar, aka je aka yadda shi a gindin gada kawai, sai samu kansa kawai asibiti, ba kuɗi ba lafiya. Alaka da ake a Lagos, alaka ake a Lagos. Allah sauka. Rayuwar dabbobi kawai a daji, wanda bi ƙarfin ɗan uwansa. Allah sauka. Allah ya ce walaula dafu'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din, ba dan Allah yana tunkuɗe sashin azzalumai da ƴan uwansu da sashi ba, lahubdumas sawami'u, da an rusa wurare na ibadu, wa biyu'un, wuraren coci-coci, wa salawat, da wuraren da ake salloli, wa masaji, da masallatayya, yuskar fiya sumallahi kathira, wadda ake ambatan Allah da yawa. Wai ba dan Allah yana kawar da azzalumai ba, da Yahuda ma ba samu wurin ibadansu ba, da Kirista ma ba samu, da amene da an rusa, musulmi da ba samu, duk da an rusa. To amma Allah da ke bai yarda da zalunci ba, baya barin sai wazantu, sai azzalimi ya zo yana cikin yana, sai wani ya zo ya masa juyin mulki ko ai zaɓe ka da shi ya tafi kenan. Haka Allah yake canji bayan canji. Dan haka Allah ya ce wala yansuranna Allahu man yansur, duk wanda ya taimaki addinin Allah, Allah zai taimake shi. Kuma inna Allah, lalle Allah, laqawiyyun, shine mai ƙarfi, azizun, buwayayye, shi ba a buwayarsa. Sai za ke tunkuɗe azzalumai da ƙarfi ya kawo wasu, ko suna so ko ba sa so. An gane wannan? Ci gaba.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
Suwaye bayan Allah nan da Allah ke taimakon su? Su ne bayansa na ƙwarai. Alladhina in makkannahum fil ardi, in muka ba su mulki, muka ba su mulki a ban ƙasa, muka ba su sarauta, muka ba su gwamnati a hannunsu, abinda suke yi na farko, aqamus salata, za su yi sallah, za su sa a yi sallah. Kaga gwamnatin musulunci kenan. Sai sa Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara masa yarda, lokacin da aka nada shi khalifa na musulmi, shugaban ƙasar musulmi, sai ya tara gwamnoninsa duka, ya yi musu huɗuba, ya ce musu mafi muhimmancin aiki a gwamnati na shine sallah. In lokacin sallah ya yi, a rufe komai a ji a yi sallah, a ajiye fayil, a bar mitin, sai an gama sallah tukunna. Kaga kenan alladhina in makkannahum fil ardi qamus salata. Idan muka ba su mulki da jagoranci, abinda suke yi, za su yi sallah, su ce a tashi a yi sallah, su kiyaye sallah, su sa kuma menene ma'aikata su kiyaye sallah. Da Allah yanzu masu mulkin ma haka suke yi? Lokacin sallah yayi suna mitin, kuma ba za a bar yanke mitin ɗin nan aje a yi sallah ba. Ita muhimmancin sallah bai kai ga haka ba. Allah ya sauwaka. Wa atu zakata, sukan kuma ba da zakka. Su ba da zakka shine haƙƙin talakawa, su kuma ci a cire musu. To kaji shugabanni na kai. Wa amaru bil ma'rufi, da su dinga umarni da duk wani ba cikin sa akwai alheri. Ku riƙa sadaka, ku riƙa kyauta, ku riƙa sada zumunci, ku riƙa kyautatawa makwabta, ku riƙa kaza, ku riƙa kaza. Suna umarni da kyakkyawan aiki a cikin al'umma. Wa nahau anil munkari, duk wani mummuna abu kuma sai su hana. Ku daina sata, ku daina ƙarya, ku daina caca, ku daina shaye-shaye, ku daina zina, ku daina luwaɗi, ku daina fashi, ku daina kisan kai. Aikin su kenan. Wa nahau anil munkari, duk wani mummunan abu daga suna hanawa. Haka gwamnatocinmu suke yanzu, kamar su suke munkar ɗin ma ai, ko ba su ba ne? Su ne kaɗe-kaɗe, su ne rawa da matansu a bainan jama'a, su ne ɗiban kuɗin al'umma, su ne Su ne. Kaga yi komi gashi nan dai, gashi nan dai. Yi mana to ƙarya yi? Ba sa ashar ɗin? To, ato. Walillahi aqibatul umur. Allah ce ƙarshen al'amura gabaki ɗaya, da kyakkyawa da mummuna da mutanen kirki da mutanen banza, duk gaba ɗaya wurin Allah za a koma. Duka kowane al'amari ƙarshen sa wurin Allah ne. To ina zai je? Wurin Allah ne. Allah kai mana gab da katar. Ci gaba malam.
وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود.
Allah ce wa in kazzabuka faqad wa in yukazzibuka faqad kazzabat qablahum qaum nuhin wa adun wa thamud. Allah ce wa in yukazzibuka, idan mushrikan Makka sun ƙaryata ka kai manzon Allah, to karka damu, karka damu, kada hankalinka ya tashi. Faqad kazzabat qablahum qaum nuhin, ai mutanen annabi Nuhu ma sun ƙaryata shi, wa adun, adama sun ƙaryata annabi Hud, wa Thamud, samudawa sun ƙaryata wane ne? Annabi Salihu. Haka manzo Allah ba kai ne farko ba, ba za ka zama ƙarshe ba. Mu ma in an ƙaryata mu, an ƙaryata masu karantarwa da yawa, ba mu ne na farau ba balle mu zama ƙarshe. An gane wannan? Haka wannan tasliya ne ga duk wani mai karantarwa, ba da haƙuri ne ga duk wani mai karantarwa, ba da haƙuri ne ga manzon Allah. Idan mushrikan Makka sun ƙaryata shi, sun zage shi, sun aibata shi, sun ce ba manzo ba ne, sun ce ba annabi ba ne, to ba shi ne na farko ba. Su ma mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata shi, sun zage shi, ba su yarda da manzancinsa ba. Kai shi ma ba shi ne ba. Adawa da suka zo a baya su ma sun ƙaryata annabinsu, sun zage, sun ce ba kowa ba ne shi. Haka nan Samudawa su ma sun ƙaryata annabinsu, sun aibanta shi, sun zage shi, sun ce shi ba manzo ba ne, sun ce shi ba kowa ba ne. Amma bai hana Allah ya taimake su ba. Duka waɗannan annabawa Allah ya taimake su akan mutanen su kafirai. To mu ma Allah zai taimake mu. Ci gaba malam.
وقوم إبراهيم وقوم لوط.
Allah ya ce ba waɗancan kawai ba, wa qaumu Ibrahim wa qaumu Lut, mutanen annabi Ibrahim ma sun karyata shi, har ma sun jefa shi a wuta. Wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Su bayan karyatawa ma suka cutar da suka jefa shi a wuta. Mutanen annabi Lutu bayan sun karyata shi ma in yayi baki sai a zo da ƙarfin sai yayi luwaɗi da su. Amma yau duk ina suke? An gama da su, an gama da su, sun tafi suna can wuta. Suna can wuta mutanen su kafirai. Haka wannan ba da haƙuri ne, tasliya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani mai karantar ka yi haƙuri. In an karyata ka annaba ma an karyata su, in an karyata ka manzanni ma an karyata su, in an maka shegantaka, an maka ba'a, an maka izgiri, duk an yi wa annabawa. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablika. Ka ce manzo Allah duk wani abin da an gaya maka na iya shege an gaya wa annaba gabaninka, yake haƙuri kawai. Haka sunnar take, eh dai mai haƙuri. Yawwa, ci gaba.
وأصحاب مدين وكذب موسى. فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير.
To kaji, ba ya annabi Ibrahim kawai ba, ba annabi Lutu kawai ba, ba annabi Nuhu ba, a'a, wa ashabu Madiyana, su ma mutanen annabi Shu'aibu sun karyata shi. Falastin wanda muka kissan shekaran jiya, su ma sun karyata annabi Shu'aibu, sun zage, sun masa izgili. Kai ba shi ba, wa kuzziba Musa, annabi Musa ma an karyata shi, an karyata shi, an ci mutuncinsa, aka ce mai kayan maza ne ma. Duk sanyi. Me Allah ya ce? Fa'amlaitu lil kafirin, sai ne jinkiri, ban halakar da su kafirai masu izgilin ba. Dama haka Allah yake, sai a cutar da ku, a cutar da ku. Allah yana da dama nan take ya halakar da su, ya rama muku, a sai ya ki, dan su ji daɗin tsiya, su ji daɗin izgili, su ji daɗin ba'a. Shi da ake ce istidraji. Kaga mutum yana laifi amma kuma rayuwar tana zuwa masa daidai. Ya ci mai kyau, sha mai kyau, ya sa mai kyau, ya hau mai kyau, ya auri mai kyau, duk kuma yana saban Allah. To Min haisu.
سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Allah ce da musu jinkiri shine istidraji. Suna laifi, suna ƙara laifi, mu kuma muna jinkirta musu har lokacin da suka sakankance cewa yanzu kan sun ci nasara, Allah ba zai musu komai ba. Allah ce akaznahum bagtatan, suddenly, auke kwatsam sai a kama su, ko suna bacci ko suna cin kasuwa da rana. Eh, na kala ce summa akastuhum, sannan sai na kama su da azaba. Fa kaifa kana nakir, ya sakamakon ƙaryata wanda suka yi ya zo musu da kyau? Bai zo da kyau ba. Allah bai zo da kyau ba. To wannan yana ƙarshen duk mai ƙaryata. Zaka kada ku ga mutum yana tsiya, yana saban Allah, yana iya shege, yana fashi, yana ƙwace, yana izgili, yana ashar, ku ce wai ya ci nasara. Wallahi bai ci nasara ba, istidraji ne. Sunansa talala mai kaman sake, talala mai kaman sake. Yawa, talala ne, eh, talala ne. Ci gaba, malam.
فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد.
Aha. Allah ya ce fa ka ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalimatun fa hiya khawiyatun ala urush. Allah ya ce garuruwa da yawa na halakar da su. Fa ka ayyin min qaryatin ahlaka, alƙaryoyi da yawa, garuruwa da yawa Allah ya halakar da su da azaba. Me yasa? Wa hiya zalimatun, lokacin da suka yi zalunci, suka zalunci Allah, suka hada shi da wani, suka zalunci talakawa, suka ɗabi dukiyarsu. Dama babban zalunci biyu ne: ɗaya, ka yi shirka ka haɗa Allah da wani; biyu, ka ɗabi dukiyar talaka ka yi yadda ka ga dama da shi. To irin wani ce alƙaryoyi da yawa, bi ma'ana mutanen alƙarya ɗin, shugabannin da yawa Allah ce na halakar da su. Wahiyar zalimata, a lokacin suka yi zalunci. Fahiyar khawiyatun ala urusha, kai wannan garin ma gaba ɗaya ya rushe. Allah da ya zo halakar da kafiran ciki sai rusa garin. Allah ce kai wa bi'irin mu'attala, akwai rijiyoyi ma da aka halakar da su, aka bar su wawai, sun zama fako saboda laifin masu rijiya. Sun yi tsiya, an halakar da su, ga rijiyar nan ba mai jan ko guga a ciki. Ƙarshe ita ma ta zama mai kenan halakakkiya. Ka san rijiya an ba shan ruwanta gurɓacewa yake, gurɓacewa yake. Kamar ruwa ne in baya gudu yakan gurɓata. Wa qasrin mashid, ga manya-manyan gidajen sama nan ba kowa a cikin, halakar da masu, an halakar da su sun tafi. Ga gida har gida, ina mai gidan yake? An halakar da shi saboda kafurci, an halakar da shi. Allah ka tsare mu. Ci gaba. Afalam yasir.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Allah ya ce mutanen Makka da suke maganganun banza, suke izgili, suna cewa a zo musu da azaban mana in sun karyata. To gashi sun karyata, azaban bata zo ba, to yaya kenan? Haka suke gaya muminai, haka suke gaya manzon Allah, izgili. Sai Allah ya ce to afalam yasiru fil ardi, shin ba za su yi yawo ba cikin garuruwa, su yi yawo ban kasa su gani? Fatakunu lahum qulubun yaqiluna biha, zanto lokacin suke yawo ɗin nan, ya zanto akwai hankali a jikinsu, wanda suka lura da gidajen waɗanda aka halakar da su, shin me suka yi ne? Haka kawai ne Allah ya halakar da su? A'a, akwai dalili. Shin gidajen su nan da aka halakar, suna ganin bangon gidajen akwai wani a ciki? Babu. Me yasa? Au azanun yasma'una biha, shin ba su da kunne ne su nemi labarai mana?
Ai suna wuce wurin Adawa da Samudawa, an halakar da su. Me suka yi? Su yanzu ba da suna da zuciya ta hankali ba da kunne mai jin gaskiya. Sai Allah ce ta ku sani, fa innaha la ta'mal absaru. Ai ido wannan ba shine yake makancewa ba, a'a, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Zuciyar da take makancewa ita ce menene? Zuciya. Idan zuciyar mutum ta makance, to ya zama makaho. Amma dan wannan ido naka ka rasa su, zuciyarka tana da imani, zuciyarka ta yarda da Allah, to baka makance ba. Makancacce shine wanda zuciyarsa ta makance, take karɓan imani, take karɓan gaskiya. Ko ba gane karin magana yadda yake ba ne? Wai a duniya ba makaho sai kafiri, ba makaho sai mushriki, ba makaho sai mai saban Allah. Amma wanda idan sai makance dan kwa idan sa ba gani, amma yana bin Allah, wannan mai gani ran tashin kiyama zai tashi ma da ganin sa. Iyakan makantan duniya ne. Yawa, dan ba mai shiga aljanna da makanta, ba mai shiga aljanna da kurumta. Duk wata cuta kun rabu da ita ana. Yawa, ci gaba. Wa yasta'jilunaka
ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Yawa, Allah ya ce wa yasta'jilunaka bil azabi walan yukhlifa Allahu wa'ada wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Allah ya ce to suna maka gaggawa wai azaba ta zo, ta zo, ta zo. Ba shi da wasu ajilunaka bil azab ba. Kullum shirka wace to ta zo mana, mu mun daɗe ba ga zuwan ta ba, ta zo mana, ta zo mana. A ka ji kafiri, wai har gaggawa ke ta zo, wai an daɗe ba ta zo ba. In an ce sun karyata za ta zo, to sun karyata, sun karyata, sun karyata, to ta zo mana. Allah ce ina, su daina gaggawa. Ai walan yukhlifa Allahu wa ai Allah bai saba alƙawari ba. Dai ya ce duk wanda ya saba masa zai azabtar da shi ba. Ah, Allah bai saba alƙawari. Sai sannu sannu, duk dadewa dai zo. Sai Allah ce a ai dadewa ma ko yake damuwa, ko yake damu dadewa. Wa inna yawman inda rabbika, wuni ɗaya a wurin Allah ba irin naku ba, ka alfi sanatin mimma ta'uddun, daidai yake da shekara 1000 na duniya. Wuni ɗaya wurin Allah, amma kuma duk da ka dai zo. Wuni ɗaya wurin Allah daidai yake da shekara 1000. To amma duk da haka shekara 1000 da ta zo ta wuce, shi Allah lokaci baya wuce masa, kai ne lokaci ke wuce maka. Da haka dan me suke gaggawa har suna ce wai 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 wata zo wata zo? Shekarar su nawa ne ma a Makka? Shekara nawa? Kwata kwata wannan lala shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina. Cikin shekara nawa kenan? 23 da ya isar da wannan mana duk karayan da aka yi da gwarba cikin waɗannan shekara 23. Bai kai rabin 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 wuni wurin Allah ba, shekara 1000. To me abin gaggawa ciki kuma? In shekara 4 da za ta zo ta wuce, amma ma barka da zaluncin ka, za ta zo ta wuce, sai me? A bar maka ma shekara wurin ka yi ta zarcen, za ta zo ta wuce, sai me kuma? To ha kai da Allah ko kuke gaggawa, al'amarin Allah ba gaggawa ciki. Allah ba gaggawa, Allah ba gaggawa. Wa inna yawman inda rabbika, wuni ɗaya ta gurin Allah, ka alfi sanatin mimma to daidai ke shekara 1000 na duniya da kuke kidan yawa. Wuni ɗaya tak wurin Allah kwatankwacin shekara 1000 ne. To kwana 10 wurin Allah kenan shekara nawa kenan? Shekara 10,000. Kwana 10 rak a wurin Allah shekara 10,000 ne. To kwana 100 ba a wurin Allah shekara 100,000. To ya kake gani? Haka Allah ba masa gaggawa, ba a yi wa Allah gaggawa. Yawwa, mun kwana aya ta 47, sai gobe Allah ka karanta mana tambaya.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
A wannan malam ya tambaya game da tambayar kabari. Yana cewa akwai an akwai tambayoyi guda uku da ake mutum a kabari. Yace tambayoyin su da amsoshin su duk ana koyarwa a makarantu da wurare haka. Yace wajibi ne ga mutum ya haddace waɗannan tambayoyi da
A a a a Karantar da su ma bai da wani amfani.
zai amsa daidai.
A a a man rabbuka, ma dinuka, Man nabiyuka? Idan ka rayu a kayi ne kan wannan aƙidan, to in ka mutu Allah dai baka ikon ka faɗa. Ba ya hada cewa za ka yi ka je kawai ka kara, ai ba hada cewa, ai mutuwa ta kan mantar da komai. Mutuwa ka tuna, ina, ina. Kai dai ka san a duniya ka san wa kake bauta, Allah. To in ka san wannan, in aka ce man rabbuka, to Allah ne dai maka ilhama ka ce rabbi Allah, shi ne bauta a duniya. Man nabiyuka, waye annabinka? Dama a duniya ka san manzon Allah shine annabinka, shi kake karɓar sako a gare shi. To in ka mutu da wannan aqida, to a cikin kabari aka ce man nabiyuka, to Allah dai maka ma baka ce Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma dinuka, idan dama baka yi wata ƙungiya ba, baka yi wata dariƙa ba, aka tambaye ka ma dinuka, ce diniyar Islam. In kuma ka yi wata ƙungiya, ka ce Tijaniyun, Qadiriyun, Izaliyun, Imbabiyun, Hallutiyun, Sunusiyun, Shi'iyun, to sai duka. To baka ba da amsa ba, ba shi ake so ba. Ana so ka ce diniyar Islam, addini na musulunci. Ka je ka mace wani abu sai a barka. Shin wanda ya faɗi jarrabawa karrama shi ake yi? Bai ci jarrabawa ba, sai a yi demoting ɗinsa ko a kore shi, withdrawal. Haka nan aƙida ce, aƙida ce, ba wani abu ba ne. Dama aƙidanka baka yadda ana bautan wani ba sai Allah, ba shi kenan ba, ka kuma mutu a kai, to za ka amsa. Ka yadda ba wani annabin da aka aiko maka da ke karɓar saƙo a sai manzon Allah, to za ka ba da amsa. Dama baka yi wani addini ba sai musulunci, to za ka amsa. Da haka wai akwai littafin sunan wai Iza Matal Abdu, ku bari ku rabu da wannan littafin, shirme ne, hayaniya ne. Ba wani Iza Matal Abdu, babu shi. A dama mutu ba ka zai mutu. A to Allah zo aqida ce, yawa aqida ce. Man mata ala shay'in bu'itha alaihi, abinda ka mutu akai da shi za ta tashe ka. Kun gane wannan? Yawa, da aqidan ka za ta tashe ka. Mu ci gaba malam. Amin.
A tambayar wai a wasu me abubuwa ake ribanta daga haƙuri?
A abubuwan da ake limata haƙuri suna da yawa, ba za a yi adade su ba. A taƙaice, wa man nasru la ya'ti nasru illa bis sabr. Duk wani abin da kake son ka cimma a duniya sai ka yi haƙuri. Wannan shine gaskiya ma ko me fa ibada nan kaga da muke yin ta sai ka yi haƙuri. In ba ka yi haƙuri ba za ka iya ba. Kaga haram ɗin da muke nisantan sa, in ba ka yi haƙuri ba za ka iya nisantan haram ba. Dan akwai shedan yana nan yana janka, yana ƙawata. Saka nan duk abin da kake nema a duniya na buƙatar haƙuri. In ka zauna da mutane sai ka yi haƙuri, da iyalinka sai ka yi haƙuri, da makwabtanka sai ka yi haƙuri, da abokanka sai ka yi haƙuri, hatta 'ya'yanka sai ka yi haƙuri, hatta matanka sai ka yi haƙuri. Ibadan ma sai ka yi haƙuri. Sai sa Allah yake biya manzo Allah haƙuri, haƙuri ya haƙuri ya haƙuri. Wani ya zo wajen manzo Allah ce ya Rasulullah kai mun nasiha, manzo Allah ce kai haƙuri. Ya sake ce kai mun nasiha, ce kai haƙuri. Ya sake ce sai da ya maimaita masa uku. Ya san haƙurin kai shine ma shi da hanyar cin nasara gaba ki ɗaya. To wani lokacin dan adam baya iya yin haƙuri, amma an kai haƙuri, musamman haƙuri akwai ranansa. Yawa, to yanzu an zolaye mu, an ɓata mana rai, da in muka ce ba za mu yi haƙuri ba, me zai biyo baya? Kashe-kashe, tashin hankali, hayaniya. To amma da kai haƙuri fa, magana ta ƙare. A saboda ka haƙuri abu ne mai kyau a musulunci. Wasbir wa ma sabruka illa billah. Kai haƙuri, haƙuri da kai don Allah ne. Ci gaba malam.
A wani ba tambayar wani mutum ya kamata ya lura shi ga malamin da ya kamata ya masa fatawa. Abubuwa zai lura.
A daga cikin abin lura ga malami ne tsoron Allah. Tun malamin da ka je kana masa fatawa, kana ɗaukan addinin ka a wurinsa, ka tabbatar yana da tsoron Allah. Ba a zuwa wajen malamin bidi'a ana masa fatawa, dan zai baka amsa ta bidi'a ya batar da kai. An gane wannan? Malamin bidi'a ba a masa fatawa, malamin bidi'a ba a ɗaukan addini a wurinsa, don bai tsoron Allah. Zai iya gaya maka son zuciyarsa ko ra'ayinsa ko ra'ayin ƙungiyarsa ko ra'ayin ɗariƙarsa. Ko ku gane ba ne? Saboda haka nan dole ka samu malamin Allah rabbani wanda shike da tsoron Allah tare da shi. Wato wannan shi za ka yi masa fatawa. Na'am, ci gaba. Saura minti 1 tak, waye da mu ba shi ya ƙarasa mana shi? Saura minti 1 ne. Waye ke da tambaya mai amfani cikin minti 1 nan? Ko can baya ko abin nan. Bismillah malam.
Wa alaikum salam. Addu'an shan ruwa. A'a, kafin ka sha za ka yi. Kana gama addu'a din sai ka sha kuma, haka ake yi. Yawwa, godiya ne ake yi bayan an sha, godiya. Amma in dai addu'a ne ta abin nan, kafin ka sha ruwa sai ka yi. Eh. Mace tana sallah. To, za ka samu maganganu ne na malamai suke ta yi. Wasu ce za ta haɗa jikinta ne, wasu ce za ta ɗan raba kaɗan. To, a taƙaice dai, yayyan fatawa da malamai suka ba, khairul umuri awsatuha. Kar ta buɗa sosai ta bararraje, kar ta kuma ta tsoke ta haɗa jikinta, ta ɗan buɗa kaɗan kawai shine. Ala har namijin ma kusan haka ɗin ne. Na'am. So, to bi minti ɗin bai cika ba? To ci, to ci.
Malam ya ce bayanin buɗe murya.
Buɗe murya.
Suna sallah.
Eh, suwa kenan? Mata, eh.
Tunda manzo Allah ya ce sallu kamar ra'aytu.
Eh, usal, eh.
Tunda manzo Allah yana da gaba ɗaya al'umma ne mata da
A nan mata akwai siffar sallar su wata sha bamban da miji. Mace ta ba ta daga muryanta tana karatu ana ji nesa ba. Ba za ta yi ba, ko a ɗakin ta ne kuwa. Ta ɗan sassauta muryanta shine kamar tarbiyya ma labbaika la, ita ma mace ba za ta daga muryanta ba. Kamar addu'an da ake na tafiya masallacin idi ranar sallar idi ko karako, ita ma ba ta daga muryanta ba. A daga dai mata ba sa daga muryansu, za su yi ƙasa ƙasa ne, za su ji da kansu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A kashe mana daga can.
أي شيء يسرني في اغترابي، أي عيد وأنت عني بعيد، لك أشتاق يا أبي كل حين، لكن الشوق يوم عيدي يزيد، يعتريني الأسى ويجتاح نفسي، كلما عاد بالمسرات عيد، كلما عاد يبهج النفس عيد. قلت يا ليت دونه لا تعود.